Jama'a, shege kafasa, ƙasar American ta ƙara ware dubunnan sojoji, dubunnan ɗarurruka ta ware su akan cewa dole ne su baza ƙarfinsu, ko da za su yi asarar sojojin ƙasar su gabaki ɗaya wajen kutsawa domin karɓuwa, domin ƙwace Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. Idan ba hakan suka yi ba, to suna da yaƙinin cewa Jamhuriyar Musulunci za ta kai su ƙasa. A yanzu haka ƙasar American ta ware dubunnan sojoji yadda za ta kai su a wasu manya-manyan ƙasashe na Middle East ɗin nan, wajen yadda za su yi su kutsa ta ƙasa ko da ƙarfi ne su ga sun je sun ƙwace ƙasar Iran, ko da ku za a mutu ne ko da ku ba za a dawo ba. Wannan sanarwar ta fito daga Trump ne bayan da jiya aka rikimar da shi, ya tabbatar da cewa fa dole ne sai sun zage dantse, kuma dake zage dantsen ɗaya ne, ba wai na harba makamai ba ne ko kuma na amfani da jirage, a'a, na kutsawa da ƙasa ne domin a je a fafata da Jamhuriyar Musulunci. Nan take aka hango sojojin ƙasar Jamhuriyar Musulunci wanda suka fito suna cewa su a shirye suke, suna jiran kowane irin sojoji ne, ko da kusan kai miliyan 2 zuwa miliyan 3 ne, to a shirye suke wajen kare Jamhuriyar Musulunci kuma ƙasar Iran. Kuma suna ga albishirin, suna ga masu tura wa iyayen sojojin da suka turo 'ya'yansu, to batun yanzu su fara ajiye fulawa na ƙoƙarin yadda za su je su dinga kai ta'aziyar su ko kuma je yi musu addu'a, inda suka ce suna da yakinin cewa ko sun kai miliyan ne suka ce za su yunkura shiga Jamhuriyar Musulunci ta ƙasa, to suna da yakinin cewa sai dai a ɗauki gawarsu, inda suka ce suna nan a tsaye kuma suna nan suna jiran su, kuma suna nan suna jiran shigowar su. Wato ba jama'a, komai zai iya kasancewa, komai zai iya kasancewa fa, saboda ko ina ya ja daga wajen kare kai da wayanda suke so su yi faɗe, wato su karya adalci, da kuma wayanda suke so su kafa adalci. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai wanda za a yi amfani da su wajen jibge wa'annan miliyoyin so dubunnan sojojin ko kuma miliyoyin sojojin wajen kutsawa a Iran. Saboda haka komai zai iya kasancewa. To alhamdulillah jama'a, wai kuna labarin cewa a hare-haren da ƙasar Amerika da Jamhuriyar Musulunci ta kai jiya, ƙasar Amerika ta tura jiragen jirginta, jiragen yakinta, wato a ciki har Jamhuriyar Musulunci ta samu nasarar kakkaɓo F-35, ba guda ɗaya ba guda biyu ba, ta kakkaɓo F-35. Kuma a yau ɗin nan ta fitar da sanarwar cewa daga yau sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci ba wai sararin samaniyar da za a tura F-35 ba ne ko kuma B2 bomber ya je ya kai mata hari. Kuma ta ɗau alwashin cewa tana jiran kowane jirgi daga yau ɗin nan ya shiga sararin samaniyarta ya kai mata hari. Wato jiya ta kakkaɓo F-35, F-35, jirgin da suke tunanin cewa ba abin da zai kakkaɓo shi. To jiya jiragen da suke amfani mun jirage ne guda biyu suke kai mata hari. Duk wannan ƙananan jiragen da kuke ganin su ba sa iya ma dosan ta sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci sai jirage guda biyu. Jirage guda biyu shine jirgi na farko F-35, jirgi na biyu kuma B2 bomber, wanda shine suke amfani su shiga sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci. To a yau ɗin nan sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwar cewa ta ma daga yau idan jiragen sun isa su shiga sararin samaniyar ta su gani. Wanda jiya su da kansu ƙasar American suka tabbatar da cewa an harbo musu jiragen su F-35 a daidai lokacin da suka umarce shi ya kai manya-manyan hare-hare a Jamhuriyar Musulunci. To Allahu akbar jama'a, an canja fa, an canja fa, suna matsawa ne ana ƙara matsa musu. Yanzu babu ma damar su kai hari da jiragen, babu ma dama, babu ma dama su tahi jiragen su shiga sararin samaniyar. An sun fito da makamin da a cikin walƙiya sai dai bandeji da F-35, yayi bandeji da tuban ba, wanda a yanzu haka sun fitar da sanarwar cewa babu wani jirgi na American wanda ta ƙirƙira wanda ya isa ya keta sararin samaniyar su, kuma suna jiran shi. Daga yau ɗin nan suka fitar da wannan sanarwa. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, komai yana iya canjawa fa. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ɗaura Jamhuriyar Musulunci a kansu. Ubangiji Allah ya durƙusar da su, ya haɗa da munafukan musulmai ga baki ɗaya, kowa ma. Jama'a, kun ga abin da muke gaya muku cewa Jamhuriyar Musulunci fa ta shirya. Yanzu dai Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran ta fito ta tabbatar wa duniya cewa tana da nukiliya. Kuma ta yadda ta tabbatar, lokacin da suka fara barazanar nukiliya, nan take Jamhuriyar Musulunci ta ɗau alwashin cewa idan suka ce za su yi mata amfani da nukiliya, to ita ma fa za ta yi amfani da irin makamin da aka yi amfani da shi. Ta ce za ta yi amfani da irin makamin da suke za su yi amfani da shi, shine makamin nukiliya. Ta ce za ta yi amfani da irinsa. To me yake nuna kenan? Yana nuna cewa tana da nukiliya, ba ma ɗaya ba ma biyu, wanda mun daɗe muna magana amma mutane ba su yadda ba. Ai tun da ƙasar America ba ta je ta duba ba, kuma ba su tabbatar wa duniya cewa sun je sun duba kamar yadda suka duba Iraki da Libya da sauran ƙasashe ba, kuma yadda ƙasar Jamhuriyar Musulunci take fitar da wa'annan ƙazaman makaman, mu mun tabbatar tun ba yau ba cewa Jamhuriyar Musulunci tana da nukiliya. To a yanzu dai gashi nan ƙasar America, bayan barazana da nukiliya da suke yi mata, ita ma ta fito ta tabbatar da cewa duk makamin da suka yi yunkurin cewa za su yi amfani da shi ba, to za ta yi amfani da irin shi. To wannan da yake nuna kenan, idan suka harbo mata, ko kuma kafin su harbo mata, ko kuma lokacin da suka yi yunkurin taba shi, da yake kusan shi makamin nukiliya wani kala ne fa.
Wata kana ne fa, ƙasashen nan guda uku suna da wani tauraron ɗan adam. Duk inda makamin nukiliya ke, sun san da shi, kuma sun san inda yake. Kuma duk ƙasar da ta yi yunƙurin taɓa shi, to alert zai je musu. Alert yana zuwa musu, su kuma za su sanar cewa ga ƙasa kaza za ta yi amfani da nukiliya a kanku. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci za ta yi amfani da wannan makaman mahaukatan nukiliya, mahaukatan missile ɗin nan nata mai tafiyar walƙiya, ta harba shi a daidai gun da aka sanar da shi. Duk ƙasashen nan, wato ƙasar America, wato ƙasar Rasha tana da wannan technology, China tana da wannan technology. Duk nukiliyan da aka ɗauka aka sake aka taɓa shi, zai amfani da shi. Dama already makamin nukiliyan da yake ƙasar mamaya baya hannun ƙasar mamaya, yana hannun control ɗin shi yana hannun Jamhuriyar Musulunci ne. Har yanzu sun rasa yadda za su yi amfani da shi, ba su isa su shiga su ɗauka shi ko su yi amfani da shi ba. Babu wannan technology. Jamhuriyar Musulunci ta riga ta ƙwace, ta yi hacking ɗin Dimona ga baki ɗaya. Ba wanda ya rage musu sai na American ko na Japan ko kuma na sauran ƙasashen da suke hulɗa da su. To a yanzu kuma su yanzu Jamhuriyar Musulunci ta ce duk ƙasar da suka ce za su yi amfani da shi, musamman ƙasar American, to ita ma fa za ta yi amfani da irin nata kenan. To kun ga dama tana da shi, ko kuma tana da anti-nuclear, wato nuclear ma da ake tunanin cewa ya fi nuclear, wanda sai lokaci ne zai nuna mana, kamar yadda lokaci yake nuna mana ƙarfin Iran da kuma makaman Iran. Idan suka yi yunƙurin taɓa shi, ko kuma suka yi yunƙurin amfani da shi, ko kuma suka yi yunƙurin ce za su harba shi, to in ba su harba shi ba, to su kuma za a harba musu, ko kuma a yi amfani da nasu ɗin ya yi ɓanna. Duk da dai har yanzu ba su kai marhalar da za su yi amfani da nukiliya ba, saboda suna tsoron ƙasashen da suke tunanin cewa idan suka yi ba ƙyale su za su yi ba. A ci gaba da addu'a. Abu dai an riga an fara shi, ba a san ranar karewar shi ba, kuma sun riga sun shiga, ba magana fita, kuma ba magana a yi sulhu. Ubangiji Allah ɗaukaka Musulunci, ya kawo mana ƙarshen zalunci, ya haɗa mana kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmi, ya ware su a bi ta kansu gabaki ɗaya. Bayan ɓoye-ɓoye da suka dinga yi da kuma AI da suka yi ta ƙirƙira da kuma hotunan ƙarya da bayanan ƙarya akan mutuwar Netanyahu, a ƙarshe dai Trump, shugaban ƙasar America, ya fito ya tabbatar da mutuwar Netanyahu, kuma ya miƙa wa iyalan Netanyahu ta'aziyya. Duk da fa iyalan nasa masu riga sun mutu, amma da 'yan uwansa wuya ko da magani ba daɗi. Wato jama'a fa yanzu lokacin ɓoye-ɓoye ya riga ya ƙare. Dole ne kamar yadda Jamhuriyar Musulunci take fitowa suke faɗa, su ma fa dole ne su faɗa, su tabbatar da cewa bannan da ake musu da bannan da suke yi fa su ma ana kwatankwace, ana musu kwatankwacin su, duk da irin ɓoye ɓoye. To dai Trump da kansa yau ya fito ya tabbatar da mutuwar Netanyahu. Ya riga ya fito ya ce a daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta yi amfani da missile a daidai lokacin da suke cikin ɗakin taro. To a yau masu ɓoye wanda kan sun fito sun tabbatar da cewa ya riga ya mutu. To ina ribar yaƙin? Duk irin cika bakin Netanyahu yake, za mu kai ta ƙasa, za mu gina ƙasa. Yanzu wa ake wa yaƙin? Yanzu kawai yaƙin fidda kai ne, yaƙin a samu a tsaida ne. Ita kuma an riga an kunto mahaukaciyar kura, an kunto mahaukaciyar kura kuma ta tsinke, ba a san yadda za a yi a taro ta ba. Ka tsaya a gaban ka, ta haɗa da kai ta cinye ka, ka bi ta ta baya, ba iya kamo ta za ta yi ba, ba iya kamo ta za ka yi ba. Abinda Jamhuriyar Musulunci ta koma musu a yanzu kenan. Yanzu neman yadda za su tsayar ne, kuma gashi abin ƙara ta'azzara yake yi. Suna ƙoƙarin yadda za su yi su kai ta ƙasa, ita kuma tana ƙoƙarin gama da su ga baki ɗaya. To dai Netanyahu ya fito, a shugaban ƙasar American Trump ya fito ya tabbatar da mutuwar Netanyahu a yau ɗin nan, kuma ya tura ta'aziyya ga ƙasar mamaya ga kuma iyalan Netanyahu. Sannan kuma sai mu ji kuma abin da zai biyo baya.